Kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin Rayuwar Yau. Shirin Rayuwar Yau, kamar yadda kuka sani, shiri ne da yake duba kan al'amuran da suka shafi al'umma domin yin bincike da kuma samo musu mafita bisa doron ilimi. Kamar kullum, suna na Hafsat Sani Muhammad, kuma a tare da ni akwai Malam Nura Sale Jajaye. Malam, barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya yau, Malam?
Hajiya Hafsa, mun gode Allah, ya ƙoƙari.
To, Allah ya datar da mu, alhamdulillah.
Ya rayuwa kuma?
Allah ya lafiya lau, Malam.
To, Allah ya sa mu wanye lafiya.
Amin ya hayya qayyum. A wancan makon mun tattauna kuma mun ɗauko wani batu, ko in ce wani al'amari mai matuƙar muhimmanci.
Sosai sosai.
Wanda shine cin amana. Wanda malam ya yi maganganu da yawa a kansa. Kuma ya faɗa mana cewar ai shi cin amana akwai a ɓangarori da dama. Wanda hakan sai ya sa muka ga ya kamata a ce mun ƙara wa malam lokaci domin a tattauna, a buɗe abin, kuma a samar da mafita irin yadda ya kamata.
Sosai sosai.
Malam, idan ban manta ba, a wancan satin ka ce akwai ɓangarori da dama na cin amana. Akwai ɓangaren cin amana tsakanin 'yan uwa, tsakanin mata da miji, tsakanin abokanai, tsakanin abokanan kasuwanci da sauransu.
Sosai.
Malam, yau a ina za mu ɗora?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Malama Hafsa, kin san in aka yi magana akan cin amana, to magana ce jami'a guda. Ma'ana tana da ɓangarori. Akwai tsakanin aboki da aboki, akwai tsakanin mata da miji, akwai tsakanin makoci da makoci, akwai tsakanin abokan kasuwanci wanda kasuwanci ne a ɗaku. Akwai ɓangarori da dama. To amma daga cikin ɓangarori, mafi haɗarin ɓangarori su ne ɓangarori guda uku: ɓangaren makoci da makoci, ɓangaren mata da miji, sai kuma 'ya'ya da iyayensu. Waɗannan su ne ɓangarorin da suka fi kowane ɓangare haɗari. Idan kika ɗauki ɓangaren misali ɗa da uwa ko ɗa da uba, za ki ga daga cikin cin amana akwai 'ya'yan da za ki ga iyayensu suna hankoro su kashe kuɗi, su kai goro, su kai mari, su tura su je su yi wani karatu ko wani addini ko na zamani. To amma sai ki ga wani yaron in ya tafi ƙasashen Larabawa ko ƙasashen Turawa, wani ki ga ya dawo da tattoo a jikinsa, wani ki ga ya dawo da jita. Akwai wanda ma aka tura medicine ma ya dawo da jita.
Sun sauka daga layin da iyayen suka
Eh, to wannan cin amana ne. A ɗabbaƙi da wannan, wani lokacin iyaye za su ba mutum tarbiyya. Yayin da suka ba mutum tarbiyya, idan ya tafi wani gari wanda yake ganin iyayen ba sa ganin sa, ba wanda ya san shi, to sai ya zubar da waɗannan abubuwan gabaki ɗaya da aka ɗora shi akai. To shi ma wannan cin amana ne. Shi kuma wani lokacin idan mutum ya irin wannan, Malama Hafsa, sai Allah ya jarrabe shi da wani abu. Akwai wani lokaci da muna magana da Bin Usman, ya ce wani yaro ne ya tafi England ya je karatu, ya je zai karanta ko business administration ko banking and finance ko economics ko accounting, ɗaya daga cikin waɗannan guda huɗu. So akwai wata baturiya da Allah ya haɗa su tare da ita. To asali a hostel yake, ina ga yana Liverpool ko Manchester United. So daga baya at Glass sai kuma ya dawo sai gidanta, saboda tana da gida, za ta yi musu girki, duk wani abu na jin daɗi za ta yi providing kawai because kawai ita tana son shi. So irin ba wai a lokacin ba so irin na aure ba, a kawai ka ga mutum kana ƙaunarsa. Kin san Allah yana yin wannan al'arwar junudun mujannada. Kawai wani lokacin zaka kana ganin mace baka san ta ba, kawai sai ka ji kana ƙaunarta, ba wai so na soyayya ko na aure ba. Wallahi haka suka zo suke zaune, duk wani abu in ya tashi nashi ita take masa. Ko lokacin da zai zo ganin gida, zai zo hutu, kuɗin jirgi gabaki ɗaya ita ta biya masa duka. To amma abin da yake faruwa shine mahaifiyarsa ta sha gaya masa wani abu guda ɗaya. Tana ce masa, "Wane, mahaifinka ya zaɓe ka, ya tura ka wannan ƙasa, ka je kai karatu ka zama mutum. Idan ka sauka daga tsarin tarbiyyar mu ko karantarwar mu ko al'adar mu ko addinin mu, to zaka iya haɗuwa da fitina ta rayuwa. Saboda mu dai mun yi ƙoƙari, sannan duk inda ka je ka tuna da Allah."
Shikenan.
Eh, to kin san Allah ya ce wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la'ammaratun bisu. Wato ita zuciya wani lokacin sai take saka wa ɗan adam abubuwan da ta tabbata kuskure ne.
Gaskiya ne.
To suna zaune, suka zauna wajen shekara 2 ko 3 Da ita.
Da ita.
Ga ta nan, ita ba matarsa ba, ita ba Wacce ba matarsa ba.
Shi nan dai.
Ba ɗaura musu aure ba na addinin su ko na addinin Musulunci, amma kuma yana zaman aure da ita.
Tufa.
Da masu kallo da ke, kin gane me nake nufi. Ba ɗaura musu aure ba na addini ko na addinin su, tunda ita lokacin ma ba ta da wani addini, amma kuma yana yin mu'amalar auratayya da ita. Rannan suna dan tattauna, sai yake mata, yake dan briefing ɗinta, sai yake cewa, to wai me isa ba ta musulunta ba? Yake gaya mata irin alfanu na Musulunci, irin abubuwa na Musulunci. Na ce, to Allah ya yi wannan abun ne saboda yana so ya bashi wani darasi. Sai Allah ya kimsa masa wannan abun, dole yana so ta musulunta. Sai ta ce za ta musulunta, amma sharaɗi guda ɗaya ne: duk addinin da za ta shiga, to ita kawai sharaɗin shine sai an ba ta littafin addini ta kanta, ta san me badi ɗin addinin, sannan ta shiga. Ba ta shiga addinin da ka Aka ja kawo Bukhari na Turanci, Muslim na Turanci, Tirmidhi na Turanci, Alqur'ani na Turanci, aka baka wannan.
Da ka ba.
Ta dinga karanta abubuwa da yawa, ta ga yadda Musulunci yake respecting ɗan adam, yadda Musulunci yake girmama ɗan adam. Ta ayoyin da Allah subhanahu wataala yake cewa, "Walaqad karramna bani adama", Allah has dignified the son of Adam, yanda Allah yake girmama ɗan adam da yanda Musulunci yake ba ɗan adam kariya. Mutum zai laifi red handed an kama shi, amma saboda ba a cika wasu sharaɗai ba, Musulunci ya ba shi kariya. Sai da ta karanta tsaba, ta ce ita wallahi tana kallon addinai kuma ta karanta littattafai na addini, amma ba ta taɓa ganin wani addini da ta gamsu 100% ta ji ta zama ɗaya cikin sa irin addinin Musulunci. Ta ce to don haka za ta musulunta. Ya ɗauke ta, ya kai ta wajen ɗaya daga cikin amir waɗanda su ne kamar shugabanni haka na makarantu haka, aka musuluntar da ita. Sai ta ce to ta ɗau alkawari dama duk tunda ita ba ta daɗa, ba ta taɓa haihuwa ba, duk addinin da ta shiga, wanda duk ta aura, kowaye shi, abinda duk ta mallaka a duniya shi za ta ba. Malama Hafsa, a lokacin ana estimating tana da kuɗi a zama shi kace 2 billion.
To fa.
Abinda bincike ya tabbatar, idan kullum mutum yana da 2 billion, idan kullum zai ci 75,000, sai shekara 90 bai cinye ba. So a wannan lokacin sai ya ji daɗi, sai yake ganin ba wanda yake da alfanun ya aure ta, yake da kusanci da ita kamar shi. Sai ya tallata mata, ya ce, to ai ba wanda ya cancanta ya da aure ki, wanda ya san kima ki da darajar ki sai ni. Ta ce gaskiya kamun abin da ba a taɓa mun a duniya ba na girmamawa, ka kai ni, ka kamun littattafai na karanta na addini ko kuma na gamsu da addinin ko kuma ka kai ni, kai ne sanadiyar Musulunci, amma ba zan aure ka ba. Sai ya irin shock ɗin nan. Saboda me? Ta ce to zauna. Ya zauna. Ta ce a addinin ku na ga an rubuta zina haramun ce, fornication is prohibited in Islam, amma kuma kai ka dinga zaman zina da ni. Lokacin da kake zaune da ni a baya, me isa ba kai respecting din addinin ka ba? Ko da ni na tallata maka ka ce addinin ka bai baka dama ba. Abin da nake ji a raina, idan na aure ka, za ka ci amanata, saboda iyayenka ka baro su. A al'adar ku da addinin ku ba a yadda da wannan abun ba. Amma ba ka yi respecting din parents ɗinka ba, ba ka yi respecting din religions ɗinka ba, ba ka yi respecting din culture ɗinka ba, ba ka yi respecting din wanda kake rayuwa da shi ba. Ka zauna ka mai da ni kamar matarka, ko don abun duniya ko don son zuciyarka. Ta ce wallahi ba zan aure ka ba. An ce da ya faɗi stroke ya samu. Bin Usman cewa da ya faɗi stroke ya samu. 2 billion, Malama Hafsa, duk da lalacewar Najeriya fa da ke ganin yanzu, 2 billion fa kuɗi ne fa, to the extent kuɗi fa.
To bala ai shi yau.
Ba abin da ba, wallahi 2 billion, babu wani gida a Najeriya da baka iya sayin shi ban kana da 2 billion, babu shi. 2 billion.
Tana da yawa.
Ba wani state da zaka je a Najeriya a ce mutum yana da biliyan 2, miliyan 2,000, a ce wai ba zai iya sayan fili ya gina gida ba a gurin, babu shi. Ko irin su Savannah ɗin nan da ake faɗa, Banana Island ake ce musu, ko su waye, su malama su suka san su, irin su Lagos suna ƙarƙashin ruwa, ko irin wannan gurin, inda kana 2 billion zaka samu fili.
Gashi yawa kansa.
Gashi yau kansa. To sai yake cewa ɗaya daga cikin cin amana, ya ci amana iyayensa, ya ci amana addininsa, ya ci amana al'adarsa, ita ma kuma ya ci amanata. So shi sharri ɗan aiki ne kan me shi yake kuma.
Haka yake.
So abu na biyu, Malama Hafsa, Abu na biyu, zai iya zamowa ya yi karatun, saboda saɓawa Allah da ya yi, Allah ya fushi da shi, sannan sai Allah ya janye mai albarka. Ba dukan fari yake rogo ba, wani farin kitse ne, wani farin ma gasara ce. Haka duk yayin da ɗan adam yake cin amana, to amanan nan sai ta ci shi.
Wato malam, ai abubuwan ne. Malam, duk wanda aka ci amana, abin nan yana so sa masa rai.
Kin ga Hajiya Hafsa, wannan sosaran da mutum zai ji in an ci amanarsa, to idan amana ta wayo kan wanda ya ci ta, to shi kuma raɗaɗin da yake ji ya fi na wanda ya ci amana tashi.
Shine abin da Hausawa suke cewa sharri
dan aike ne kan me shi ke. Kin ga lokacin da yake morewa, ba mamaki ita a lokacin ta yarda da shi. Yana neman ta, yana fasikanci da ita, mai saboda ba ta son ɓacin ransa. Amma ba lalle ba ne ba mai yiwa ita tana da interest, tunda tana da wannan zulɗin cewa ba ta aure shi ba, mai ba lalle ba ne tana da interest, amma tun da shi ya riga ya ba da kai, to bori zawo. To sannan daga cikin cin amana, ɓangare na biyu shine na ma'aurata. Duk matar da take da aure ko duk wanda zai auri mace, to ya kiyaye cin amana.
Malam, mu haɗe shi guda biyu mana. Tsakanin mu ce mu'amala tsakanin mace da namiji.
Mu'amala tsakanin neman aure har zuwa aure.
kan Yawwa.
Malam Hafsa.
Tunda da yawa akwai wannan matsala ta cin amana tsakanin samari da 'yan mata, tsakanin mazan aure da matan aure da sauransu.
Wallahi wata da ta gaya min wani abu, Malama Hafsa, ina ga wannan abin sai da ya tashi hankali na. Ta ce mun wani take so, tana matuƙar ƙaunarsa, amma duk sanda take masa, ta ce ya yi duk hanyar da zai bi ya lalata mata rayuwa, amma abin ya ƙi. A ƙarshe ya yi amfani da irin miyagun abubuwa da ake amfani da su, ko dai lemuka ko wasu abubuwa, ya sa mata. Bayan ya yi duk abin da zai, take ce masa, ta tashi ta ga yanayin jikinta yanda ta ce, "Wani me yasa kai haka?" Ce, "Wallahi wai kaddara ce ta faɗa masa." Ta ce, "To zan rufa maka asiri, ba zan gaya kowa a duniya ba. In kuma zan gaya wani a duniya, to ba iyaye na ba ko ƴan uwana, wani ne zan nemi shawararsa. Amma ina mai tabbatar maka haƙƙi sai ya bi ka. Yanda kai keta alfarma, baka kawo kuɗin na gani ina so ba, baka yi laifi ba, baka ba da sadaki ba, ba da yadda ta ba, ka nuna ƙarfi da tasiri da dabara taka, to wala ta hasabanna Allah gafilan amma ya'malu zalimu, innama yu'akhiru li yawmin tashkhasu fihi al-absar."
Absar.
Kada azzalimi yayi tunanin dan ya ci amana, yayi tunanin Allah ya manta. A'a, Allah na jirkinta masa ne wani lokaci da ido zai raina fata. Wani abu ya faru a cikin tarihul Baghdad, irin wannan similar. Wata yarinya tana son wani, yana son ta. Malama sai nemi zai neme ta, ya fasikanci da ita, sai ta ki yadda. Ran nan da yake irin harkar komi din ne yake tsallaka da mutane, ran nan sai ga yarinya ta zo za ta yi auren wani. Sai ce, "Alhamdulillah, burin sai ya cika, yau ga shiga ita daga shi sai ita sai Allah." Sai ce mata ina? Ta ce gari kaza za ta je. Sai ce to ta zo tsallaka da ita ba. Bayan ta hau jirgin kwale-kwalen, sai ƙara bijirar da bukatarsa. Sai ta ce, "Habawa ne, ko a baya da ne maka alƙawarin aure, ai ban yarda da haka ba, ballantana yanzu da zan aure wani." Sai kama ta, sai tunkuɗa ta cikin ruwa. Duniya ta duk yanda za ka iya danna ɗan adam, sai dai danna ta, sai ta mutu. Ya sauri ja kwale-kwalensa ya tafiyarsa. Ruwa ya koro ta zuwa bakin gaba, aka zo a ganta. Wacce take son sa fa yake son ta. Kin san Malama Hafsa, wani lokacin soyayya tana rikida ta kuma kiyayya.
Sosai sosai.
Da aka zo a gani ga wata, ake cewa, "To wannan ya garin yaya, garin ya?" Sai mahaifiyarta take cewa, "Kowa ya yi mata wannan abin, na bashi da Allah."
Shikenan.
Yana rayuwa harkar, sai daga baya aka zo aka yi gada, aka fitar da hanya, sai ba wani harkar, sai kuma harkar sai da nama. Da rukun buga ya kawo. Ran da an yi sallah asuba kawai, sai wani ya kira shi, ce da Allah ya zo, saniyarsa za ta kasa, kar ta mutu da Allah. Sai gashi ko ya taho da sauri, ya ɗauko kayan mahaucinsa haka, kayansa na wannan. Yana zuwa ya samu saniya, ya yanka ta, ya feɗe ta, ya ce nawa za a siyan masa da ita. Aka yi cinikin ba daidaita ba. Mai sani ya ce, "Ka je, idan mun yi magana da mahaifiyata ko matata, ɗaya daga cikin wannan namanta, ɗaya dai daga cikin wasu mashawartansa, zan maka magana." Hanyar da ya biyo ta, sai ga wani yaro shi kuma Ko faɗa aka kowa ya an mun yankan rago.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Nan ɗinsa maƙogaransa an yanka, an faface maƙogaransa, an ɗora shi akan kamar irin wannan abu. Yana zuwa ya ce wa mutum ana gurin, yana ɗago shi haka kawai ya ga wani irin yanka a wuyansa da jinin har ya ɓata, ya ƙara ɓata masa kaya. Ya ce wannan to waye wallahi shi kawai wasu mutane sun zo. Ana zuwa sai aka ga yaro a hannunsa.
Shikenan.
Ga jini a jikinsa, ga wuka da ya je wancan aikin da ita. Sai ce wallahi ba shi ba ne wuce. Aka ce a ina?
Na shiga ban ɗauka ba.
Aka ce ai shine. Abin da ya faru Ibn Asakir ya kawo cikin Tarikul Dimash, lokacin da Tarikul Baghdad, lokacin da ake bada mulahaza za a kashe shi. Kin san za a kashe mutane ana ba su dama ko ya magana ko ya faɗa abin da yake so.
Haka.
Sai aka ce ya magana, sai yake cewa wannan yaron ba ni na kashe shi ba. Ya ce amma na yi kisan kai, kuma na tabbatar har yawon haƙƙi zai biyo ni. Shine sai yake bada wannan labaran da na bayar. Ya ce ina da budurwa, ina son ta, saboda na ta ƙi amincewa da abin da nake so, ne ya amfani da ƙarfin iko na bankara ta na kashe ta. Ya ce haƙƙin ranta haka kawai na bar sana'an na canza wata sana'a. Haka kawai aka kira ni da asuba, na tafi da wuƙa, maimakon in je da kayan in gama wancan in canza wasu kayan, maimakon in canza wata hanya na biyu hanya, saboda duk kaddarar nan sai ta faɗa mu. Haka aka kashe shi.
Hakkin cin amana kenan.
To wannan ɗaya ne daga cikin
Amma malam, a wannan gabar, duk da dai kusan lokaci yana hararen mu, malam, baka ganin akwai laifin matan, musamman 'yan mata da samari? Wataƙila misali saboda ka san malam, yawanci mu mata muna da rauni.
Wallahi ba na ganin laifin mata.
A sau da yawa soyayya tana rufe mana ido.
An sha faɗa. An sha faɗa wani abu guda ɗaya akan harkan mata. Ni ba alfahari nake ba, amma ni ina cikin mutanen da Allah ya samu tausayin mata. Ni ga baki ɗaya duk wata mace da take rayuwa, ko wace ce ita, ko uwa ce ita, ko yaya ce ita, tausayi take bani.
Haka ya kamata, malam.
Malama Hafsa, duk duniya ba mutum mai saurin yadda irin mace, sannan ba mutum mai rauni irin mace.
To malam, ban katse ka ba, amma dai ina ganin masu sauraro dole za su yi haƙuri su biyo mu a mako mai zuwa domin a jin amsar wannan tambaya da na yi maka. Masu kallon mu, a yanzu lokaci ne da za mu zagaya zauren mu na me ke faruwa, a inda ɗan uwa Ahmad ya je ya binciko mana wani al'amari da yake faruwa a cikin al'umma ya kuma kawo mana rahoto.
Masu sauraro, barkanmu da kasancewa da ku a cikin fannin namu na me ke faruwa. Fannin namu a wannan makon ya yi duba ne kan dambarwar da ke faruwa a garin Rimin Zakara da ke ƙaramar hukumar Ungogo a nan Kano. Batun dai shine ya fi ɗaukar hankalin al'umma a nan jihar Kano da ma ƙasa har ma da ƙasashen ƙetare. Tun da fari dai mahukunta Jami'ar Bayero ne suka bayyana cewa al'ummar garin sun yi gine-gine a wasu daga cikin filaye mallakin makarantar. An ɗauki lokaci mai tsawo ana gudanar da wannan dambarwa. Sai kwatsam aka jiyo jami'an gwamnati da ma na makarantar sun fara rushe wasu daga cikin gidajen da ke wannan filaye. Sai dai al'ummar garin na Rimin Zakara sun wayi gari tare da ganin an zo ana rushe musu gidajen. Yayin da suka yi ƙoƙarin jin ko menene ya kawo hakan, abin ya ci tura. Inda al'ummar garin suka fito kwansu da kwarkwatarsu domin kare dukiyoyinsu. Sai dai daga bisani an zargi jami'an tsaro da buɗewa al'ummar garin wuta nan take. Kai tsaye wasu suka ce gagarin kunan, wasu kuma aka basu da jinyoyi masu ƙalubale a wannan lokaci. Batun dai ya yamutsa hazo a garin nan, inda aka hangi wasu daga cikin al'ummar garin na Allah wadai da tsarin rushe musu dukiyoyinsu, wasu kuma a gefe na bayyana mabambantan ra'ayoyinsu game da batun. Yayin da a baya-bayan nan gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ziyarci garin tare da bayyana batutuwan da ya ƙudiri aniyar yi a garin domin shawo kan dambarwar da ke faruwa tsakanin al'ummar garin na Rimin Zakara da jami'an na Jami'ar Bayero. Azantawarsu da kafafen yaɗa labarai, mazauna yankin sun shaida cewa su fa a halin yanzu ba wani abu da za a yi musu da zai magance musu raɗaɗin rashin 'ya'yansu da ake zargin jami'an tsaro sun yi sanadiyar rasa rayukansu. Shin ya kuka kalli batun, kuma menene ya janyo afkuwar al'amarin? Kuma kuna da damar turo mana saƙon da ya fi ɗaukar hankalinku a makon da muka yi bankwana da shi Ta nambar waya kamar haka: 08085199917. Bari mu je ga masu kallon mu domin jin ko me ya fi ɗaukar hankalinsu a wannan makon.
Eh, gaskiya ni abin da ya fi ɗaukar hankali na a wannan satin shine kamar maganar Hajiya Naja da take magana cewa shi Nuhu Ribadu ya binciki Tinubu tun 2006, ya ce sun yi aiki da hukumomi na Ingila, cewa yana daga cikin manya-manyan gwamnoni da shi da Uzor Kalu wanda suka fi kowa satar kuɗaɗen jihohinsu, da kuma maganar da shi Malam Nasiru El Rufa'i yayi akan cewa sai dai in shi Nuhu Ribadu yana cutar mantau ne. Ni wannan je shine abin da ya fi ɗaukar hankali.
Eh, gaskiya dangane da abin da ya ɗauki hankali na, ko in ce fi jan hankali na a wannan sati. Wancan crisis da suke faruwa tsakanin Jami'ar Bayero University da mutanen Rimin Zakara. To gaskiya yana ɗaya daga cikin abin da ya ɗauki hankali na, domin abubuwa sun faffaru wanda ba a ji daɗi ba. Ba ma fatan Ubangiji Allah ya ƙara maimaitawa, Allah kuma ya rufe asiri, Allah ya kyauta ya kawo ƙarshen abin.
Ni abin da ya fi ɗaukar hankali na a ƙasar nan, yadda shugabancin Bola Ahmed Tinubu yake nuna wa cewa 'yan arewa ba komai suke a wajensa ba. A shirye yake ci mutuncin ɗan arewa, duk mutuncin ka, duk martabarka a arewa, in dai a arewa kake, to shugaba ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu a shirye yake ci mutuncin ɗan arewa. Kuma abin da zai baka mamaki, 'yan arewan gabaki ɗaya ba mu san kanmu ba, mu san me yake ci mana tuwo a ƙwarya ba. Cin mutuncin masu mutuncin cikin mu ake, amma kuma fitowa muke ƙara goya baya a ci mutuncin su. Shi yasa ni gabaki ɗaya abin da yake wakana, ni wannan abin ya fi baƙanta min rai kuma ya fi ɗaukar hankali na fiye da komi a ƙasar nan a wannan makon da muke ban kwana da shi.
Wato dan uwa, abin da ya fi komai ɗaukar hankali na shine turka-turka da ake ta fama da ita ta batun masallacin Bin Usman Kano, sai kuma abin da yake ɗaukar hankali na abin da ya shafi turka-turka na gidan marigayi a Sheikh Albani.
Da haka muka kawo ƙarshen fannin namu a wannan mako. Sai ku tara a mako mai zuwa domin jin batun da ya fi ɗaukar hankalin al'umma.
To barkanmu da dawowa daga zaurenmu na me ke faruwa. A yanzu kuma lokaci ne inda za mu leƙa a shafinmu na sada zumunta a cikin zumuntarmu a yau, a inda za mu ɗauko wasu labarai da suka ja hankali a makon da ya gabata, a inda muka kawo muku a wani labari da muka ɗauko a wani shafi inda suke cewa shin wai ya kamata mace ta ce tana son namiji? Malam ya yi dariya. ‘Yan mata, to yaya? Ya kuke gani? Malam, wai ya kamata mace ta
Mace ya kamata mace ta ce tana son namiji.
A addinance.
A addinance, a al'adance, A hankalce, a ilimance, a rayuwance, duk ya kamata.
Da al'adance? Duka malam? Malam, akwai kunya fa.
Wato abin da yake faruwa shine idan mace ta ce tana son namiji, kawai za ta kalli wane ne shi. Inda bai dace ba da kare ba ta ce tana son manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wata mata ta zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce, ya Rasulullahi, ina son ka, zan aure ka, na baka kaina. Annabi ya shiru. Annabi, ina son ka, ya shiru. Annabi, ina son ka, Annabi ya shiru. Wani ya ce, ya Rasulullahi, in ba buƙata mu muna buƙata.
Shikenan.
Annabi kuma ƙarshe aura masa. Malamai suka ce duk wacce ta zo ta ce tana son ka, to ya kamata ka ji tausayinta.
Ko da baka son ta.
Wato babu wani abu a duniya, Malam Hafsa, da Allah yake dafa ɗan adam da shi cikin ruwan sanyi irin soyayya.
To fa, kun ji masu sauraro. Wai aka ce soyayya ruwan zuma.
Wato kuma ruwan maɗaci ba.
To kuma malam ya ƙara ya ce ruwan maɗaci ce. Na san kuma za fa ku yarda da malam.
Wato idan Allah ya jarabe ka da son abu, to zaman lafiya kawai ka same shi. To yayin da mace ta zo ta ce tana son namiji, idan mutum yana da hankali, abubuwa guda uku zai kalla.
Na.
Ko karuwa ce ita, ba mutum ne kirki ba. Da ni Allah ya jarraba da santa ba. Ni ina wa mutane adalci saboda ina so Allah ya min adalci kuma ni ma min adalci. Idan mace ta ce tana so na ni Nura, sai in ce da ni kuma Allah ya jarrabta da santa ba. Na farko kenan. Na biyu, Duk yayin da ɗan adam ya ce ina ƙaunarka, in har da gaske yake na ƙaunarka, to babu wani abu da kuma zai iya maka sama da wannan a duniya. Sannan abu na uku, lokacin da mutum ya ce ina son ka wani, to duk duniya ba wani abu da yake a gabansa sai wannan abu. To idan ka kalla, idan mace ta zo ta ce tana son namiji, to ba abun wulaƙanci ba ne ba. Kamata yayi ka tausaya mata, ka girmama ta. Kamata yayi ka ko ba za ka kaunace ta ba, ko ba za ka so ta ba, kamata yayi kai mata wani ihsani da karramawa da za ta kasa gane kana son ta ko ba ka son ta.
To amma malam, musamman mu a al'adar mu ta nan Hausawa, a mafiya yawan lokuta zaka ga idan har mace ta je ta furta wa namiji so, to magana ta gaskiya zaka ga ko da zai ji yana son ta ɗin, daga baya gori sai ya biyo baya. Dama ba ni na ce ina son ki.
Da ya danganta da namijin wane ne.
Mafi akasari.
To ai misali, Malama Hafsa, a matsayin ku na masu ilimi wanda kuke da wayewa ta rayuwa, ilimin addini na zamani, idan har zaki ce kina son mutum, ke yanzu misali a matsayin ki, sai kin tattara alƙalaman da kin kalle shi, kallo kike mai na hankali, bil aqal wal insaf, la bi ainil hubbi. Ba wai kallo kike mai kawai na soyayya wanda in ban ganka ba zan faɗa garwa shayi, wannan kike masa ba.
Ƙwarai kuwa.
Kallo kike masa, wannan mutumin yana da addini, wannan mutumin yana da akhlaq, ɗabi'u masu kyau, wannan mutumin yana da abin yi. Idan har na zaɓe shi a matsayin uban 'ya'yana, to nawa 'ya'yana gata. Idan har yayi rejecting ina, baya sona, to ai ni ma na yi rejecting ɗin wasu. Ni yanzu ba wata mace, Malama Hafsa, da zan je in ce ina so ta ce ba ta so na, raina ya ɓaci.
Kurum.
To ai ni ma an ce ina so na ban so wasu ba. Da haka duk bakin da ya ce yana so, shi ma an taɓa cewa ana son shi.
To amma malam, wasu ba sa ganewa.
Duk bakin To ai shi isa na kalli abin, muka mai kallo na hankali na ilimi. Shi isa na ce, Malama Hafsa, sai mu kalli abin bil aqal wal insaf, la bi ainil hubbi. Mu kalli a kallo na hankali da kuma adalci, kar mu kalli kallon soyayya.
Malam, so makaho ne.
Alhubba ma haka ne, amma wato yanda ka'ida take shine, duk yayin da mutum ya ce yana son ka, to ka tausaya masa. Wallahi Malama Hafsa, ba wai mutum ba, inda a ce yau ga wata mace mahaukaciya za ta ce ita ni take so, to daga lokacin tana cikin mutanen da a rayuwata da Allah zai ban dama zan mata wani abin da zan kai ta a nema mata lafiyarta. Ni ba na raina masoyi kuma ba na raina maki. To haka kuma ya kamata duk mai hankali. Shi yasa na san akwai jarabta da Allah yake wa mutane, amma daga cikin abin da na taso tun lokacin da na sa, akwai lokacin muna magana da Ahmad, na taɓa gaya mai wannan magana. Na ce daga cikin abin da nake roƙon Allah, Allah kakka jarabce ni da san wanda baya sona.
Akwai wahala.
Saboda mace ta ce wa mutum ma ba na son ka, ni ce ajalinka, kuma ya ce sai ya zauna da ita, ai wannan akwai rashin hankali a ciki.
A taƙaice dai zan iya cewa malam yana ganin kamar cewar dan mace ta ce tana son namiji ba wani abu.
Ba laifi ba ne ba, kawai illa iyaka waye shi.
To amma malam, yanzu misali, malam, kaga abubuwan fa da suke faruwa a cikin society yanzu, a ja hankalin mutane.
Wato abin da yake Wato abin da yake faruwa
Dan mace ta zo ta ce tana son ka, ba kaskanci ba ne ba. Wataƙila ita ta ga wasu abubuwa ne a tattare da kai da take maka kyakkyawan zaton cewa idan ta yi mu'amala da kai ko in ta zauna da kai za ta samu kyakkyawan rayuwa. To ko da baka son ta, ya kamata a ce ka tausaya mata kuma ka biyo ta hanyar da ta kamata.
Wato Malama Hafsa, idan mutum zai kalli abu kallo na hankali, kallo na ilimi, idan mace ta ce tana son ka, abin da za ka fara kallo, kai ka taɓa cewa kana son wata?
Eh, wai an ce normal ne shi namiji ya ce yana son mace.
A'a. Ka taɓa cewa kana son wata? Eh. Da ta ce ba ta son ka, yaya ka ji raɗaɗin a zuciyarka? To ita ma 'yar adam ce, irin raɗaɗin da ka ji irinsa za ta ji. Wani daga cikin kafirai ne, ba musulmi ba, ya ce ina wa mutane adalci saboda ni ma in adalci. Alƙur'ani ma ya ce ko da ƙiyayya ce tsakaninka da mutum, wala yajrimannakum shana'ani qaumin ala alla ta'dilu, Allah ce i'dilu. To ko da akwai wata ƙiyayya tsakaninku da wasu mutane, kai musu adalci. To menene da mace ta ce tana son namiji? Ba wani laifi ba ne ba. Ai ta ce tana son ka, laifinta guda ɗaya, ta ce zo kai zina da ni, zo ka je kai sata ka kawo mana kuɗi, zo ka koyi shaye-shaye, zo ka kalli yadda muke kaza. Amma in ta ce tana ƙaunar ka, ai ba ta yi laifi ba. To amma abin da ya kamata mutane su fahimta shine, idan ka wulaƙanta ta ta ce tana son ka, Allah zai iya jarabta ka kai ma da son wata kuma a rama mata.
Wannan gaskiya ne.
Da haka wal jaza'u min jinsil amal.
To malam.
Wala yazlimu rabbuka ahada.
To haka dai, a gurgujen malam, yaya mutum yake ji idan aka gaishe shi, wani wanda ka girma ya gaishe ka da "Ya kake?" ko "Ya kike"? Wato kamar gaisuwar 'ya'yan zamani kenan, irin mu. Sai a zo a ce "Wane wane, ya kake?" ko "Ya kike?" irin wannan. To wai malam, ya dace a ringa gaishe da mutane waɗanda suke responsible mutane da irin wannan gaisuwa?
Bai kamata ba. Asali a addinin Musulunci gaisuwa, babbar gaisuwa ita ce sallama. Wai za ku yi tun bi tahiyyatin fahayyu bi ahsani minha aw rudduha. Idan za ku yi gaisuwa, ku yi gaisuwa da mafi kyau. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sannan duk wanda ya girmama, za a girmama shi. Sannan duk wani mutum da kike kallo, ko fir'auna ne shi, yana son girmamawa. To idan za ka kalli mutum za ka gaishe shi, sai ka kalli waye shi. Akwai mahaifi, akwai mahaifiya, akwai yaya, akwai yaya namiji, akwai kanin uba, akwai yayan uba, akwai wan uba, akwai duk waɗannan mutanen.
Ko Turawa ma da muke kwaikwaya malam, suna da formal da informal ways of greeting.
Yawwa, suna da informal. To da haka idan za ka gaida mutum, idan kai mai gaisuwa ta mutunci da girmamawa, to abubuwa guda uku kai. Na farko, ya ji daɗi, kana da lada, saboda manzo Allah ya ce kullu ma'rufin sadaka. Kin ga ya ji daɗi, ka samu lada. Na biyu, sannan ka nuna kana da tarbiyya, kana da da'a. Na uku, kai ma kuma za a yi maka.
Ina fata kun gane maganar da malam yayi. Yana da kyau a ce idan zaka gaishe da mutum ka kalli waye shi. Shin wannan mutumin ya girme ka? Kai ko da mutum bai girme ka ba, mutuntawa tana da kirki. Dan kin zo kin yi wa ƙawarki ko wani abokinki gaisuwa da "Ya kake?", "Ya kike?", bai zama lallai a samu matsala ba. Amma dai a duk inda mutum yake, yana da kyau, musamman mu a al'adar mu ta Hausawa, yana da kyau a nuna girmamawa wajen gaishe da mutane. Wannan yana ƙara wa mutum daraja, kima da kuma mutunci. To masu kallo da sauraron mu, a nan za mu naɗe tabarmar shirin ba don mun gaji ba. Amma kafin mu naɗe ɗin, akwai wasu labarai da suka ja hankalinmu waɗanda muke fatan mu ɗora a kansu a wani makon mai zuwa idan Allah ya kai mu. Wannan yake cewa, daga wani shafi muka ɗauko shi, inda yake cewa ina mamakin iyaye da ke cewa 'ya'yansu mata wai su fito da miji. Don Allah, a ina za su samo shi? A nan gaba kuma, a cikin wani shafin na Northern Hibiscus, muka ɗauko wani abu da ya tada tarzoma tare da kura, a inda ake cewa a bar musu kayansu. Wannan kalma ce ta 'yan zamani. Me za a bar musu? A ganinku lokaci bai yi ba a bar wa maza kayansu? Yin kayan ɗaki da kayan kicin, you want to marry abi, do your kayan ɗaki, a kawo maka amarya zalla. Ku biyo mu a wani makon da tattaunawa akan waɗannan batutuwa da muka kawo. A madadin shugaban gidan, Alhaji Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano, da Malam Nura Sale Jajaye, Malam ai sallama da masu kallon.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni Hafsat Sani Muhammad nake cewa mu haɗu a wani makon idan Allah ya kai mu.